أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan gaisuwa ta musulunci zuwa gare ku ‘yan uwa baki ɗai, kamar yadda aka ce a gurguje saboda a ƙarancin lokaci da magariba tana iya riskanmu idan ba a taƙaita ba. To a gurguje wannan lajina, kamar yadda kowa ya sani, Allah maɗaukin sarki ya ƙaddare mu da shirya ta ko tunani kan assasa wannan lajina a shekara ta 2020. Kuma cikin wannan shekara Allah maɗaukin sarki ya ƙaddare mu kuma ya ba mu nasara na hito da yadda za a yi a riƙa yin musabaƙoƙi, ko in ce musabaƙa na wannan ƙira'o'i na Alƙur'ani mai girma. To alhamdulillahi, Allah maɗaukakin sarki ya dibi zukatan waɗanda suka zauna suka yi tunanin a yi wannan aiki, kuma Allah ya ba da nasara ya tabbatar da shi, kuma an fara tun wannan lokaci na 2020. A tsawon wannan shekaru da muka yi, Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddare mu da yin musabaƙa ɗai-ɗai-ɗai har guda bakwai. Kusan wannan maɗin da ake rufewa yanzu ita ce ta bakwai daga cikin musabaƙoƙin da aka yi. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ci gaba da muka samu. Akwai ci gaba da zan ce na cikin gida da na waje, ko kuma da waje da muka samu game da wannan musabaƙa. Cikin gida dai mun samu shajja'a ɗalibanmu, musamman duk ɗaliban makarantun Ahlus Sunna da suke halartar wannan musabaƙa. To Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan abu ya shajja'a su, sun riƙa shiga musabaƙan nan saboda sha'awar waɗannan ruwayoyi da suke ji, wanda da galibi kowa dai Hafsu ce yake yi. So jin wannan ruwayoyi daban-daban, sai abun yana ƙara shiga zukatan ɗalibai, suna kuma shiga. Duk shekara in an zo musabaƙa muna ƙara samun adadi na ɗalibai da ke shiga wannan musabaƙa. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala game da wannan. Sai ci gaba da nake cewa mun samu ci gaba cikin gida da waje. Na waje akwai waɗanda kusan kishiyoyinmu ne ko ga tahiya ta harkar gudanar da addini, su ma yanzu sun ɗauki, su ma sun sa hannu cikin wannan musabaƙoƙin, su ma sun ɗauko sun fara. So abin da muke so kenan, ka fara aikin alkhairi, wani ma ya kwaikwaya gare ka, shi ma ci gaba ne. Wannan yake ƙara tunatar da ni faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. A duk wanda Allah maɗaukakin sarki ya sa ya samu kanshi cikin waɗanda suke koyon Alƙur'ani, kuma daga ƙarshe ya tsinci kanshi cikin waɗanda suke koyar da Alƙur'ani, to duk iyakan nasara ka same ta. Don abun nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na cewa wanda yake mafifici a cikin ku shine wanda ya koyi Alƙur'ani kuma ya karantar da shi. Kaga wannan magana ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta tabbata gare ka. Kamar yadda yake, farkon wannan musabaka mun fara da ruwayoyi kamar haka: Ruwayar Warshu an Nafi', Duri an Abi Amr, Duri an Kisa'i, Khallad an Hamza ibn Zakwan an Ibn Amir. Waɗannan su ne muka fara da su. Amma cikin ƙaddarawa Allah maɗaukakin sarki, ana tafiya a hankali ana ƙarawa, muka samu ƙarin Qalun an Nafi, Khalaf an Hamza, Shu'ba an Asim, Hisham an Ibn Amir, Bazzi an Ibn Kathir.
So su ne waɗanda ƙarin da muka samu a kan ruwayoyin da muka fara da su. So don haka Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo kuma muke fatan ya ƙara kawo mana ci gaba cikin wannan ƙoƙari da 'yan uwa suka sanya hannayensu ana ta faman yi da su a cikin gida da waje. A nan insha Allah subhanahu wa ta'ala zan dakata saboda akwai maganganu kusan da yawa da za a gabatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, masha Allah. Abu na gaba shine jawabin shi alƙalin alƙalai, wanda zai ɗan muna bayani a gurguje yanda musabaƙar ta gabata. Duk akwai ɓangaren maza, akwai ɓangaren mata. So za mu gabatar da na ɓangaren maza ya muna jawabi a gurguje cikin minti 2 zuwa 3.
Shikenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Shugabannin wannan musabaka, malamai na, ɗalibai, alƙalan musabaka, ‘yan uwa maza da mata, ina yi mana sallama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin hikimarsa da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya gwada mana ranar da muke rufe wannan musabaka Alƙur'ani mai girma, wadda ba kasafai aka ga irin wannan musabaka ba a tarihin musabaƙoƙin Alƙur'ani mai girma a wannan ƙasa, ba ma a wannan jiha ba. Kusan ka iya cewa akwai wani salo da wasu hikimomi da wannan musabaka gare su ne aka fara ɗauka. A karo na farko a shirya musabaka da ta shafi waɗannan ƙira'o'i, mata, alƙalai mata, komi da hikimomin da duk za a yi na tantancewa da cika ƙa'idodin shari'a. Wannan muna kyauta zato ga Allah a wannan waje ko a wannan lajina ko a wannan kwamiti za a fara ɗaukar wannan salo. An nemi in yi bayani yanda musabaka ta gudana, kasancewa ina ɗaya daga cikin alƙalai a ɓangaren maza. Ba tare da ɓata lokaci ba kuma a dunƙule kamar yadda aka saba, ɗaliban da suka cancanci su halarci wannan musabaka, bancin tantance su da fitar da forms ɗinsu, sun isa wuri kuma sun hau matakai hizo 2, hizo 10, hizo 30 zuwa hizo 60. An gane ko? Wa'annan musabaƙoƙi sun hau, wannan musabaka an gabatar da ita bisa ga wannan tsari da kuma ƙa'idodi da aka sanya bisa gare ta. Dukan ɗaliban da suka halarci wannan musabaka an sanar da su dokokin musabakar da ƙa'idodinta, kuma haka aka yi. Manufofinta na a koyar da ɗalibai waɗansu ababe na kyautata karatun Alƙur'ani mai girma, na gyara wasu ƙa'idoji na riwayoyi ko ƙira'o'in da suke yi, duka sun tabbatu, ɗalibai kuma shaida ne akan waɗannan ababe da suka gabata. Abinda zan ƙara daga ciki shine ɗalibai da suka halarci wannan musabaka a wannan karo, saɓanin waɗanda suka saba halarta, to an ƙara samun ci gaba. Za su ga karo na gaba za a samu ƙari da adadin ƙira'o'i ko riwayoyin da aka karanta Alƙur'ani da su, duk za a samu sauyi. Wanda babban manufa ba shine ta mu tsaya inda muka saba ba. In za ku fahimta ko za ku lura, za ku ga an taƙaita wata riwaya wadda aka saba yawan karatu Alƙur'ani da ita. Da aka zo wannan karo, za ku ga ɗalibai sun nuna hazaƙa da gwaninta na karanta Alƙur'ani da salo daban-daban na ƙira'o'i, kuma an taimake su wajen tarbiyyantar da suwa da koyar da suwa yanda ake karatun Alƙur'anin, yadda ake tsayawa bisa mimbarin musabaka Alƙur'ani, yanda aka kyautata musu karatun Alƙur'ani. Me ya rage ga ɗalibai shine su rungumi cewa duk wanda ya zo ya halarci wannan musabaka ya yi ƙoƙari kuma ya samu lada ta karatun Alƙur'ani mai girma. Yin nasarar na ɗai ko na biyu baya nuna cewa kai baka yi nasara ba, kuma yana yiwuwa wanda ya na ɗai ka ma fi shi, wata dama ce da sa'a Allah maɗaukakin sarki ya bashi ta wani ɓangare. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya ma karatutukan da muka yi albarka. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya nuna muna an waye gari karatun Alƙur'ani da kowace irin riwaya ko kuma riwayoyin da aka son a amfani a karanta Alƙur'ani da su an karanta. Daga ƙarshe abin da nake cewa, wata rana wani babban malami na duniya da ake ji da shi ya Al'aiman ko, yana bayanin cewa wato halin da ake ciki wajen Jaziratul Arab, babu mutum 50 da suke da suwa waɗanda suke iya karantar da Alƙur'ani da ƙira'o'insa gabaki da Jaziratul Arab. Abin da yake faɗi kenan, babu mutum ƙwara 50. To yau an waye gari ba a mataki na ƙasa ba, a mataki na jihar Zamfara, Allah maɗaukin sarki ya azarta mu da wannan baiwa da ɗan ƙaramin lokaci nan gaba insha Allahu dukkanin wata riwaya da ake so a karanta Alƙur'ani da ita za a samu kuma za a karanta. Allah ya ƙarfafi gwiwoyinmu, Allah ya jagoranci, Allah ya saka ma waɗannan bayan Allah da suka shirya wannan musabaka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. A gurguje za mu gabatar da jagora ɓangaren mata, duk da yake an riga an raba ta ɓangaren maza daban, mata daban, alƙalan mata daban, maza daban. Su ma za mu gabatar da Malama Maryam, tana cikin wanda suka jagoranci wannan ɓangare, don mu ji mulahazat inda suka samu mana can wurin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'ad, malamai da ɗalibai, ina muna sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya albarkace mu cikin masu rayuwa kuma muka halarci rufe wannan musabaka mai albarka wadda ta gudana a wannan makaranta cikin nasara ta Ubangiji. Ina ƙara gode ma Allah akan haka. Musabaka ta gudana kuma alhamdulillahi 'yan takara kowa hau ya yi ƙoƙari. Domin duk wanda an ka turo ya wakilci makarantarsu, to ba ƙaramin jarumi ba ne. Illa ina ƙara jan hankalin ɗalibai su da su ƙara dagewa wurin ƙoƙarin jaddadar da tilawarsu, ya zama suna da ƙarfin hadda. Shi nake ƙara jan hankalin ɗalibai a kai, amma gwargwado riwayat ɗin da aka so su iya, to suna ƙoƙari wurin ɗabbaƙar da su, amma su ƙara riƙe ƙwarin haddarsu, domin shi ne an ka fi so ga ɗalibai. Allah Ubangiji ya sa mu watse lafiya kuma ya sanya wannan cikin mizanin ayyukan ranar alƙiyama. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A gurguje mun ce za mu gabatar da ayyukanmu a gurguje. Akwai bayanin tsarin musabaka ta wata shekara, sai ƙarshe insha Allah za mu yi wannan bayanin. Abin da za mu je na gaba shine yanzu faɗin sakamako na musabaka da ta gabata, wanda alhamdulillah gaskiya wani haɗa abubuwan nan akwai. Na'am, to tsarin musabaka ta baɗi insha Allah, kamar yadda aka sani dama hadaf ɗin wannan lajna shine a kai level ɗin da kowa zai iya yin ƙira'o'i daban-daban. Mun fara ana yi hizib 2, 5, 10, riwaya guda-guda, har aka kai babban mataki shine wanda ya ƙunshi ƙira'a guda biyu. Mun ɗauki Nafi' da Ibn Kathir, wanda riwaya guda huɗu ne, shine babban mataki, wanda wannan shekara an ɗan samu fashal, ba samu ɓangaren maza waɗanda suke wannan matakin ba. Mata ɗin suka harraka da kyau, suka buge maza ta wannan ɓangaren. So insha Allah wata shekara babban matakinmu na farko shine hadda hizib 40. Bana an yi hizib 20 da ƙira'a guda biyu. Next year insha Allah za a yi hizib 40 da kuma ƙira'a guda uku. Su ne Nafi', Ibn Kathir, Abu Amr. Jere kamar yadda aka fara yin su. So duk wanda zai babban mataki Zai shirya kan ƙira'a uku, riwaya shidda, ko ina ana iya jama. In ja biyar za a yi su, kowace riwaya ana iya jama, ya danganta. Nafi', Ibn Kathir da Abu Amr al-Basri su ne ina ganin ƙira'a uku da insha Allah za a yi a matakin hizb 40 kuma za su yi. Sannan kamar yadda aka yi bayani, bana mun samu wani issue na masu harda. Ba sani ko sabbin wata makaranta ce, ƙa'ida da muka ce in za a yi hizib 2 za a yi Naba'i zuwa Nas, in biyar ne Juma'a zuwa Nas, haka ne in kuma Ahqaf ila Nas, haka na har a kai ƙarshe. Ban don an ce za a yi hizib 40, mutum bai cewa ya haro daga Bakara, a'a, sai dai za ka tashi daga Innama Sabil zuwa Nasi, su ne 40 ga babban mataki. Haka su ma masu 40, 20, 30 duka jere za a yi su, mutum bai ebo inda ya ga dama. Dan tun farko haka aka fara wannan musabaka. Sai category na biyu, wannan shine abin da ya shafi hizib 60, hardar hizib 60. Za ta kare ne shi. Na'am. Hizib 60 shine mataki na biyu, wanda shi kuma ba riwaya za a yi ba guda. In ka ce za ka ɗauki riwayar Nafi' sai ka haɗa da Warsh, saboda haka nan ƙira'a guda mutum zai ɗauka. Za ka yi hizib 60 da ƙira'a guda, ko dai ka ɗauki ƙira'a Imamu Nafi' al-Madani, ko ka ɗauki Abu Amr Basri, ko Ibn Kathir al-Makki da sauransu, ko ka ɗauki duk wanda ka ga dama da cikin wayannan ƙura'in guda bakwai. So in ka ɗauki ƙira'a guda, to za a iya ma ja cikin riwayar Nafi', kuma a ja ma riwaya cikin Qalun. Ila ja na uku a koma Qalun, ya danganta. So hizib 60 mutum zai yi ƙira'a guda ce kamila tare rawiyan ɗin shi guda biyu. So duk wanda ka ɗauka, in ka ce ka ɗauki Ibn Kathir, to za ka yi su. Amr al-Basri shi ma za ka yi rawiyan ɗin shi guda biyu. Haka na har zuwa Imam al-Kisa'i. So category na uku shi kuma ya ƙunshi abin da ya shayi hizb 40, shi ma babu 30. Duk wanda ya 30 bana, 40 zai komawa ƙira'a guda. So in ka yi Khallad, so next year za ka yi Khalaf da Khallad. Za ka ɗauki Hamza shi kaɗai. Allah ya sa an gane. Duk wanda zai mataki ƙira'a guda zai ɗauka, za ka yi riwaya guda biyu, ƙira'a guda, hizb 40. Hizb 20 su ma haka nan, su ma daga Wala Tujadilu zuwa Nas, shi ma ƙira'a guda, duk wanda ka ga dama ka ɗauka. Amma ba a cewa a yi kawai riwaya guda, riwaya biyu za ka yi. Sai hizib 5 da hizib 2 su ne na ƙanana waɗanda aka taso da sabbin riwayoyi, su suna nan yadda suke. Amma wanda ya biyu bara, biyar zai yi next year. Wanda kuma bai yi ko guda ba, zai yi biyu wata shekara. Yani zai yi Warsh, ko? Zai yi Warsh, zai yi Khallad, zai yi Ibn Zakwan ne ko? Bana su aka yi ko? Zai yi Duri Abi Amr da kuma Duril Kisa'i. Ina ganin su ne. Sai Ibn Zakwan. Ina ganin suna shi ko? Da wayancan su sauran ka fara yi. So za ka yi Ibn Zakwan, Duri Abi Amr, Duril Kisa'i, wayannan su za a yi hizib biyu biyar kaɗai. Su kaɗai za su yi riwaya guda guda. Amma baya gare su hizib 20, hizib 40, hizib 60, su gabaki da ƙira'a guda guda za su ɗauka. To ko ka yi hizib 30 bana, in ba ka iya haɗa 40, za ka iya kuma ka yi ƙila 30, 20 ɗinka, amma kuma ƙira'a guda, ƙira'a guda, riwaya guda biyu kenan. Sun da wannan riwaya guda ce ka yi. Wannan shine gaskiya a taƙaice. Muna da category shidda kenan: hizib 2, hizib 5, hizib 20 ƙira'a guda, hizib 40 ƙira'a guda, hizib 60 ƙira'a guda. Sai kuma babban mataki shine ƙira'a uku da hizib 40, su ma jere. Wannan insha Allah shine za mu yi in Allah ya nuna muna wata shekara. Sai tsarin Afuwan, muna ba da bayani, mun samu shaidar zuwan ɗaya daga cikin jagororin wannan lajna. In ba manta ba, wurin buɗewa Sheikh Muhammad Kabir Muhammad ya zo da shi aka gabatar. Lokacin dama su ne da shi da Sheikh Dr. Muhammad Awal Khamis, su ne mutane biyu waɗanda su ne a asalin tsara ƙirƙira wannan lajina ga baki ɗaya, kuma su ne sun ka yi training na farko, suka koyar da malaman makarantu kan harkar ƙira'a, har aka kuma makarantu an ka je ana koya ma yara, har an ka fara musabaqat. An yi wannan a masallacin Mai Sola kusan wata 3 suna zuwa da shi Malam Alhamis da kuma Malam Kabir. So da aka fara buɗe, malam ya samu zuwa, malam lokacin bai gari, amma alhamdulillah ya dawo, yana wurin wani mitin, shi ma ya matsa ce sai ya zo an rufe da shi. Akwai kullum muna maka barka da zuwa. Akwai kuma shugaban shabab ko kuma Umdatul Khairiyya, akwai shugaba na Umdatul Khairiyya masu kula da marayu na jiha, wanda shi ma yana cikin wanda suka gudana da wannan, da kuma shugaban makarantar Malam Samaru Sheikh Rais, shi ma yana cikin alƙalamu, da kuma daraktan makarantar Nuhul Islam Dabbakal, shi ya fara ma zuwa wannan wuri, mun iske shi. Akan muka muna albarka da zuwa Malam Yusuf, sai kuma Kabir Abba da kuma sauran malama gasar makarantar Thalitha, Hidaya, Nasiha da sauransu. A gurguje za mu gabatar da sakamako. Ɓangaren hizib 2, 5 da 10, mun samu kusan fiye da mutum 20 wanda suka yi musharaka wurin musabaka, ɓangaren maza da ɓangaren mata. Lajna ta hitar da tsari, duk wanda suka yi nasara, kowa ma ya yi nasara. Akwai wani mataki na mata wanda ya zama ƙarshe. Jawabi muka ce a bari sai an gama sai a yi. So da wannan zan gabatar da jagoran wannan tahiya a Sheikh Muhammad Awal Khamis, sai na shi jawabi a gurguje, dan ne sai ya zama wannan shine ƙarshe insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka ina cike da farin ciki ganin kaina wannan waje mai albarka, waje mai daraja, inda aka fafata musabaka ta Alƙur'ani tsakanin ɗalibai zakakurai a cikin wannan fanni na ƙira'o'in Alƙur'ani. Can da musabaƙoƙin da ake yi ana yi ne akan riwaya ɗaya, riwaya Hafsu an Asim, wadda ta game duniya. Yanzu kuma cikin taimakon Allah subhanahu wataala, ilimin Alƙur'ani ya bunƙasa, ya ɗaukaka, ya game duniya, har ta kai yanzu ana yin musabaka ta ƙira'o'in Alƙur'ani. Can da idan kai wata riwaya ba Hafsu ba, za a ce ka yi ɓanna. Amma yanzu cikin taimakon Allah subhanahu wataala ilimi ya faɗaɗa, an gano cewa lalle Alƙur'ani ya sauka ne da ƙira'o'i guda 10 ingantattu, kuma ta kai ɗalibanmu suna musabaka, suna fafatawa tsakanin wannan ruwayoyi guda biyu. Can da musabaka an yi Hafsu sai dai a ce Warshu shikenan, da a ce ai Warshu ya kai ko a ce Hafsu ya kai shikenan, babu wata sabuwa. Amma yanzu ga Shu'ba, ga Susi, ga Khalaf an Hamza, ga Khallad an Hamza, ga Ibn Amir, ga sunan dai daban-daban, ƙira'o'in nan guda 10 duka ana yin su, ana musabaka a kansu. Wannan gaskiya abin da ya kamata mu gode ma Allah subhanahu wata'ala ne. Kuma ƙalubale ne ga sauran ɗalibai cewa dan ka harce Alƙur'ani yanzu da riwaya ɗaya, to kai ɗan ƙaramin almajiri ne, ko a ce yanzu ma ka aza ɗan ba, dan akwai sauran aiki gare ka.
Riwaya guda ce ka haddace Alƙur'ani da ita, sauran riwayoyi guda 19, wanda dole sai ka dage, ka jajirce, ka haddace kuma da sauran riwayoyi ɗin. Ya zan ka sauke da riwayar Hafsu, ka sauke da riwayar Warshu, ka sauke da riwayar Shu'ba, ka sauke da ainihin riwayar Qalun, ka sauke da riwaya wato qira Ibn Kathir, shine Bazzi da Qumbul, har dai zuwa ƙarshen riwayoyin nan guda 10. Aiki ne babba ga duk wanda ya haddace Alƙur'ani yayi wannan. Kuma wannan lajina mai albarka, na san babban manufarta shine a yawaita ɗalibai waɗanda suka haddace Alƙur'ani da wannan riwayoyin. An faro da mataki na farko, riwayoyi ƙwaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, yanzu har ta kai an kai ma ƙira'o'in Alƙur'ani a saba, wanda ko musabaka ta duniya da ake a Saudiya da musabaka da ake ta ƙasa a nan Najeriya ba a wuce wannan guda bakwai ɗin ba, wanda na san nan gaba tilas ne za a shiga ƙira'o'i guda 10 kafin a faɗaɗa a bar su guda a koma kubra. Duka wannan dai matakai ne waɗanda ke nuna cewa lalle an samu ci gaba. Abin da zan cewa ga wannan lajana, Allah subhanahu wataala ya saka musu alkhairi, kuma Allah ya ƙarfafa dugadugansu don dagewa akan wannan alkhairi. Kuma wannan ya nuna cewa suna yi don Allah, dan duk abin da aka yi don Allah, ana nufin Allah da shi, to za ga ba zai yanke ba. Duk da abin ya fara kaɗan, ko can da ita ma musabaka ta fara kaɗan har ta kai matakai da ta kai da ƴan ƙwarori, ƴan tsiraru, amma har an kai kuma ta game ko ina. Wannan ina muku albishir da cewa yadda kuke da niyyar nan da ikhlasi, idan kuka dage, ma kana lillahi dama wattasal, duk abin da aka yi don Allah zai doge kuma zai sadu da inda ake so ya kai. Wa ma kana li ghairillah inqata wa infasal, duk abin da zan ba na Allah ba ne ko ba manufar Allah ba, zai yanke, ba zai je ko ina ba. Saboda haka wannan albishir ne kuma manufa ce ta alkhairi wadda ga nan tana ta tafiya tare da wahalhalu na rayuwa da gujewar mutane ga Alƙur'anin kansa, amma dai ku kuna nan kun cije, kun jajirce, ba ku zama wanda za a ce ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura ba. Kun riƙe shi, kuna tsaye akan shi. Wannan wato insha Allah ta'ala Allah zai taimake ku, Allah zai nuna mana cewa an shirya musabaka da sunan wannan lajina, ba wai ta makarantar garin Gusau ba ko ta wasu makarantu tsiraru, a'a, ta jiha baki ɗaya insha Allah ta'ala. Har an nuna mana wata wannan lajina ta ɗauko ma ta Najeriya baki ɗaya insha Allah. Wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz, inna zalika alayhi yasir. Abinda kawai da ya kamata, isbiru wa sabiru wa rabitu, ku dage, ku yi haƙuri, ku doge, insha Allah Allah na tare da ku. Dan harka ce ta Alƙur'ani, duk yadda ya kasance a dai kada abin ya yanke, insha Allah akwai bishara nan gaba insha Allah. Allah subhanahu wataala ya yi mana muwafaqa, Allah ya saka muku alkhairi, Allah subhanahu wataala ya taimaki wannan lajina, Allah ya sa wannan lajina aikin da take yi ya zama sanadiyar tsira gare mu gobe alƙiyama, ya sa Alƙur'ani ya cece mu gobe alƙiyama, ya sa sadda shiga mu aljanna baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin addoktor kenan, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje za mu je ga diba da lokaci, za mu je wurin gayan sakamako. Za mu fara da hizib 2 na maza, wanda akwai kyautuka da aka gabatar ko aka tsara na tun daga na 1 har zuwa na 5, kuma kowanne da certificate ɗin shi. Akwai kuma na 6 zuwa na 10, su suna da certificate su ma. In an ƙare za a ba su su ma certificate ɗinsu, diba da lokaci. Da wannan zan gabatar da darakta na makarantar Hidayatun Niswan wa Sibyan ya zo ya gabatar da kyautukan na hizib 2 ga wayannan ɗalibai da suka yi nasara. Zan kira Abdullahi Amin, wanda ya yi riwaya Ibn Zakwan daga Mahad Abubakar As-Siddiq. Sheikh Hidayatun Niswan an ka ce, Mahad Rabi'u Aminu mai kwano. At-takbir. Na'am, na 5 ne za a fara kira. Na 5 za a fara kira. Na'am, Abdullahi Amin daga Mahad Abubakar As-Siddiq. Yana kusa? Mahad Abubakar baya nan. A je shige mana. Sai na huɗu, wanda ya zo na huɗu da maki 90.4 shine daga Halqatu Abdullahi bin Mas'ud, Abdul Nasir M Nasir, shi ma riwaya Ibn Zakwan. A takbir. Na'am, wanda ya zo na uku ya samu maki 92.1 shine Ibrahim Uthman, ya yi riwaya Warsh daga makarantar Thalitha. Yana nan? Na'am.
Wanda ya zo na biyu Ahmad Amin, shi ma daga makarantar Thalitha, ya yi riwaya Ibn Zakwan, ya samu maki 92.4. A takbir. Sai wanda ya zo na ɗaya a wannan mataki daga Hidayatun Niswan wa Sibyan, ya samu maki 93.5, shine Ammar Nura Amin. Don Allah ya saka da alkhairi. Za mu kira babban malaminmu Malam Yusuf daga makarantar Nuru Islam ya gabatar da kyautuka ga 'yan hizib 5. Hizib 5 akwai Jafar Junaid daga halkatu Abdullahi bin Mas'ud, ya samu maki 91.3.1. Jafar Junaid, a takbir. Sai Mubarak Adam daga makarantar Thalitha, ya yi riwaya Duri Abi Amr, 93.9. A takbir. Sai na huɗu, no, sai na uku shine Mus'ab Kabir daga Markazin Darul Muttaqin. Darul Muttaqin, Mus'ab Kabir ya yi riwaya Ibn Zakwan, 95.4. Sai Abdul Hakim Aliyu Umar daga Markazin Nurul Islam. Abdul Hakim Aliyu Umar shine ya zo na biyu da maki 96.8. Sai Abdulrahman Adam daga Hidayatun Niswan shine ya zo na ɗaya da wannan da maki 96.85. Bambancin su 0.1 ne tsakanin shi da na biyu. Kuma Allah ya saka alkhairi. Zan kira ɗaya daga cikin alƙalanmu, Malam Abubakar Ra'is, kuma daraktan makarantar Tahfiz Al-Qur'an da ke Samaru, ya gabatar da kyautuka ga ɗan hizib 10. Hizib 10, wanda ya zo na biyar da maki 92 shine Usman Shehu, halqatu Abdullahi bin Mas'ud. Usman Shehu, a takbir. Sai Usman Tasi'u. Usman Tasi'u daga halka kuma, shi ma shi ya zo na huɗu, a takbir. Usman Tasi'u. Sai Ilyasu Suleiman daga makarantar Thalitha, shi ya zo na uku da maki 94. Ya kuna wasu makaranta kabarawa kuma wasu? A takbir jami'an. Sai Abdulkarim Tahir shine ya zo na biyu daga halqatu Abdullahi bin Mas'ud. Ku dai tsoron Allah, kabar ta yawa. Na'am, 95.3. Sai Mus'ab Yusuf, shi ma halqatu Abdullahi bin Mas'ud, shi ma shi ya zo na ɗaya da maki 96. Kawai kallon muna godiya, Allah saka alkhairi. Za kira a 30 da 40 za mu yi. Wasu muke yi yana dan muna son abu kai ku gabatar da na ƙarshe. A zan kira ɗaya daga cikin alƙalanmu, Malam Ibrahim na Rasulu, ya gabatar da kyautuka ga 'yan hizib 30 da kuma 40. Wani a nan gehe. Na'am. Amma ba ka na biyar nasu. Yawa. Na'am, su biyar ne gaskiya suka yi musharaka. Akwai wanda ya zo na biyar, kyautar shi bata zama ready ba, certificate da ya ready. Sai na huɗu akwai Ibrahim Umar daga Hidayatun Niswan, ya samu maki 80.8. A takbir. Umar Umar Gama Giwa ya samu maki 83.9, shine ya zo na uku a wannan mataki. Umar Umar yana kusa? Kai ne kai 30? Eh? Ai masu suna nan ba su tasowa ne. Bismillah, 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 zo ka ansa.
Wanda sun kai takarar su zo sun kai an sha musu da Allah. Sai in ba su na wani wakilta. Na'am. Yusuf Muhammad Qalun. Au Yusuf Muhammad daga Dar Arqam. Yusuf Mas'ud. Yusuf Mas'ud Muhammad. Yana nan? Dar Arqam. Ga daraktan su nan. A takbir. Maki 84. Sai Aliyu Umar Gama Giwa. Ya yi, ku ji tsoron Allah, kowa ana makabbara. Na'am. Shi ne yanzu na ɗaya da maki 93. Ustazu kai ne? Ko dai ka zo an sa? Eh? Na'am. Masha Allah. Na'am, sai Yusuf 40. Na'am. 40 akwai Ridwan Ibrahim daga Halqatu Abdullahi ibn Mas'ud. Ridwan Ibrahim, akwai Umar Nasir shi ma daga Halqa. Wannan shi ne ya zo na huɗu, shi kuma wannan mai bi shi na uku. Sai na biyu Mus'ab Yusuf Hussein daga Nurul Islam, Nurul Islam shi ya zo na biyu da maki 82. Sai Hudhaifa Murtala daga Halqatu Abdullahi bin Mas'ud shine ya zo na ɗaya a wannan mataki. Na'am, da wannan zan kira shugaban marayu na jiha ya gabatar da za mu gabatar da Sheikh Man Nazir Ibrahim Buda ya gabatar kyauta ga 'yan hizib 60, 50 da 60 na ɓangaren maza. A hizib 50 na maza mutum guda ne kacal ya musharaka, shi kaɗai ne, kuma alhamdulillah ya samu maki kusan 90.8. Shi ne Bilal Murtala daga Halqatu Abdullahi bin Mas'ud. Akwai saura. Su shidda ne. Hizib 60 akwai, hizib 60 akwai maza. Sai ba wala. Sai dai ya ba su certificate. Na'am. A takbir. Kai ka yadda sanadarin. Na'am, sai ɓangaren hizib 60 akwai mutum biyar ne, kuma akwai har na tana wurin. Ba tar ba, har na biyar na ce Mansur. Tana wurin. Eh, certificate ba za ka Mansur Tukur Boko shine ne zo na biyar. Na'am, sai Yusuf Isa yana wurin. Sai Yusuf Isa daga Nurul Islam Dabbakal shi ne ya zo na huɗu a wannan mataki. Na'am. Sai Usama Bashir daga Halqatu Abdullahi bin Mas'ud, ya riwaya ta Hisham, shi ne zo na uku da maki 90 daidai. Sai Hassan Aliyu daga makarantar Rabi'a, shi ne ya zo na biyu da maki 92. Hassan Aliyu daga Rabi'a. Sai Mukhtar Ismail, shi ne ya zo na ɗaya a wannan babban mataki na hizib 60. Wajen za ka yi jawabi ko? A baka? Eh?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayenmu malamai, yannanmu da kuma ɗalibai 'yan uwana, ina karanta mana gaisuwa ta addinin musulunci, wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan rana ya ma min yawa da muka zo wurin rufe wannan gasa ta wannan lajna. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka. Insha Allah, duk da ba mu zo da shiri ba, ina amfani da wannan dama a gabatar da riguna, manyan riguna guda takwas ga alƙalan da suka jagoranci. An ce guda takwas ne, mutum huɗu huɗu, saboda haka za a ba da riguna guda takwas.
To ni ba ku gaya min batun farko da sai a haɗo da atanwa na aza don maza ne, saboda haka na tura a ɗauko yanzu riguna guda takwas domin su ba mazajensu su ɗinka. Sannan wannan lajina, insha Allah zan ba da 100,000 domin shirye-shiryen ta shekara mai zuwa, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A takbir! Allah ya saka da alkhairi. A gurguje za mu je ɓangaren mata. Mata, mata, a saurara. Ɓangaren mata, hizbi zan gabatar da Malam Abdul Malik daga makarantar Hidayatul Niswan wa Sibyan ya zo ya gabatar da wannan kyauta. Akwai Fa'iqa Yahaya ko daga Hidayatul Niswan, ita ta zo ta biyar da maki 94. Amma 'yan hizbi ga kabbara gaba ɗaya ba wanda yi su maki, kowa 90 wani abu gare shi, duk wanda ya musharaka. Eh, duk zan kira su. Na'am, ma da Allah mata ku saki jiki. Na'am, Safiya Umar. Ma da Abubakar ba ta nan ko? Ba su zo ba, a je su mana. Tana nan? A ƴan makaranta su ba su zo ba. An kira namijin biyu nan. Fadila Nura. Diyawul Atfal. Fadila Nura, a takbir. Ita ce ta zo ta uku. Ita ce ta zo ta uku, sai ta biyu sai bayaya Thani daga makarantar Thalitha. Ita ce ta zo ta biyu ga wannan mataki. Sai Rabi'atu Ibrahim daga Darul Muttaqin, tana nan? Rabi'atu Ibrahim tana nan? Ina take? Ta taso. Na'am, wannan ta biyu ce zaka ba. Ke jira, bari a bata gata. Saki jiki malama. Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Zan kira ɗaya daga cikin alƙalanmu kuma, ma Najib Awal daga makarantar Rabi'a, ya zai gabatar da kyauta ga 'yan hizib biyar. Zan kira Mulaika Idris Shehu daga makarantar Thalitha, ita ce ta zo ta biyar da maki 94.6. Tana nan? Mulaika Idris Shehu ba ta nan? Na'am. Sai Ummu Sulaimin Sanusi Warsh daga Halqat Abdullahi bin Mas'ud, 95. Sai Hafsat Abubakar, ita ma halqa. Hafsa Abubakar, ko ba nan take ba? Ba ta nan? Hafsa Abubakar, ko ba ita bace? So aje ta gehe, daga baya za mu gano. Kila tafin era ne. Na'am, sai Nusaiba Murtala, Nurul Islam, tana nan? Sai Fatimatu Kailani daga Magata Thalitha, ita zo ta ɗaya wannan mataki. Fatimatu Kailani. Wannan za mu gano ko ta ita zo ta biyu. Allah ya saka da alkhairi akan kallah. Zan gabatar da shugaban wannan lajina ya gabatar da kyauta ta hizb 10 ga wayannan mataki. Zainab Yahya Muhammad. Ah, no, Zainab Yahya kawai daga Halqatu Abdullahi bin Mas'ud. Akwai dago? Zainab Yahya. So ba ita bace. Za mu gano daga baya. Najatu Ibrahim Isa daga Thalitha. Na'am. Zainab Yahya, riwaya Ibn Zakwan daga Thalitha. Ita ce ta zo ta biyar. Najatu Ibrahim daga Thalitha ita ce ta zo ta huɗu. Hawa Ibrahim ɗan Kande, Hidayatun Niswan, tana kusa? Zainab Yahya na biyar, na biyar. Na biyar za ku fara bayawa, mu je da su je haka nan. Biyar. Najatu Ibrahim, na'am. Hawa Abba. Hafsat Saleh, Nurul Islam Dabbakal. Ita ce ta zo ta biyu a wannan mataki. Sai Khadija Nasir, ita ma daga Daga Nurul Islam. Kadai ce ko? Allah ku saki jiki, ku saki jiki. Hizib 30 zan gabatar da mataimakin shugaban wannan lajina, Malam Yahaya Muhammad, ya gabatar da kyautuka ga hizib 30 40. Malam, 30 nan, shehi 30. 30 nan bakin nawa ne? Ko akwai ta? Na'am, Ramlat ko? Na'am, hizib 30 Ramlatu Aliyu, halqatu Abdullahi bin Mas'ud, ita ta biyar a wannan mataki. Ruqayya Muhammad, Hidayatun Niswan, hizib 30. Na'am, da Allah suke jiki. Ruqayya Muhammad Hidaya. Wannan ta huɗu ta yi malam. Baraka Abubakar, Nurul Islam, da Allah ku saki jiki ku yi to Baraka. Ko ba ta nan, ko ba nan take ba? Malama ki taso mana tun da baki kaɗai bace. Malam ba magana ba za a yi ba. Fatima da Tukur, an gaya musu tun ɗazu. Fatima Tukur, halqatu Abdullahi bin Mas'ud, ita ta zo ta biyu, ta ɗaya Aisha Nasir. Ita tare na kira su ya zaman ta sai Hizib 40. Bakin nan ne ai aka kyauta hizib 40. Eh, hizib 40. Fatima Tukur ko? Halqa. Sai Aisha Nasir, Darul Muttaqin. Ko? Okay, Darul Arqam, sorry. Shi afwan. Na'am. Sai hizib 40 Nusayba Umar Dauran. At-takbir. Gaskiya hizib 40 dole a muku kabbara mai kyau. Duka yan halka ne. Najatu Bello. Eh. A takbir. Najatu Bello daga halqatu Abdullahi bin Mas'ud. Ko ba ita bace? So kuskure ne? A'a. Najatu Bello. Ba kai can wurin ba. Na biyar, na huɗu ne ne kira. Shi yasa nace adiba. Eh, ai shine kuma kana suna. Najatu Bello daga Nurul Islam ne ko? Nurul Islam. Abinda annan rubuta shi ne ka wani shi ne wanda. Nan wannan ta uku mini a rubutu Maryam Shehu. Ƙyale su malam. Ta uku. Maryam Shehu. A cikin daji. Halqa. Na'am, sai Maryam Bello Tinka. Nurul Islam Dabba kal afwan. Eh. Bismillah aja bisura. Sai ta ɗaya a wannan matakin Zainab Ibrahim daga halqatu Abdullahi bin Mas'ud. Zainab Ibrahim, da Allah ya sauri. Akan kallon Allah ya saka alkhairi in ka ƙare. Da wannan zan gabatar da jagororin wannan tafiya gaba ɗai, a Dr. Sheikh Muhammad Awal Khamis ya gabatar da kyautuka ga 'yan hizib 60, 50, 60 da kuma 'yan ƙara'at. Hizib 50. Wannan hakkin. Na'am, Husaina Lawal Sambu. Halqatu Abdullahi bin Mas'ud, Fadimatu Umar Gama Giwa akwai wani bin nasu. Halqatu Abdullahi bin Mas'ud, Hawwa Usman Jabaka. Halqatu Abdullahi bin Mas'ud. Guda ta huɗu, guda ta uku, guda ta biyu, makaranta guda, masha Allah, takbir. Sai wata zo ta ɗaya a wannan mataki. Halimatu Nazir daga Nurul Islam Dabbakal. Karansi, ya? Masha Allah.
Na'am, 60 hizbs. Halima Nasir Nadir, isauri hajiya. Hizib 60. Wanga 50 ne, ita ce ta zo ta ɗaya daga Nurul Islam Dabbakan. Na'am, hizib 60 akwai Hafsat Al-Mustafa, Halqatu Abdullahi bin Mas'ud. Hafsat Al-Mustafa, akwai Balqisu Umar. Dara Arqam tana nan? Asma'u Sa'id Umar, Nurul Islam Dabbakan. Rabi'atu Umar Halqa. Hafsat Al-Mustafa ita ta zo ta huɗu a wannan mataki daga Halqa, sai Balqisu Umar daga Dara Arqam ita ta zo ta uku. Shikenan. A takbir, Dara Arqam, a takbir. An halka amma Dara Arqam kabbara mana. Na'am, Asma'u Sa'id Umar ina take? Nurul Islam Dabbakal. Sai wata ta zo ta ɗaya, Rabi'atu Umar daga Halqar Lamis. Ina fil ɗin nan? Wallahi ba ni certificate ɗin nan. Ba ni certificate ɗin nan. Ta ɗaya daga Halqa, a takbir. Sai jiga-jiga wannan riwaya ga baki da kuma kira'a wadda sun ka buge maza sun ka buge mata. Su ne mata biyu ne suka yi musharaka, su yi ƙira'a guda biyu da kuma baitota na Shatibiyya. Wadda ta zo ta biyu a wannan mataki ita ce Zainab Bashir daga makarantar su malam, tunda na ɗaya ne su 16 ne, ba su da yawa. Ku saki jiki, duk wanda ya na ɗayan ne ya matso gaba. Maza su ma dole ya na ɗaya ya matso gaba. Wani ba ɗauko su ba kuma. Ba ci gaba.
Wannan duri ne, wannan su wani zaɓa.
Su ƴan riwayan mana a ba su da duri da su na uku su. Duri a biya mu. Eh? To yayi, a bata su. Kewa?
Susi.
Wani wanda aka bata.
Duri abi ham.
To, shi kenan. Na'am. Rabi'atu Ibrahim ina take? Rabi'atu Ibrahim. Hizib biyu ina take? Sauri. Duk wanda aka ga dama a ba su mana. Rabi'atu Ibrahim, na'am. Fatimatu Kailani, ba ta malam guda kai ta wuce, duk wanda ka ba su. Yi dai lokaci. Na'am, bismillah. Fatimatu Kailani, bismillah ki Rabi'atu. Na'am, Khadija Nasir. Bismillah, bismillah, bismillah. Na'am, Aisha Nasir. Zainab Ibrahim. Zainab Ibrahim, hizu 40. Hizu 50, Halimatu Nazir. Rabi'atu Umar, hizu 60. Keke awa. Na'am. Hawawu. Ban ji ba. Wace riwaya? Wani mataki? Eh? To ya masha Allah. Sa. Ammar Nura Amin ina yake? Ammar Nura Amin. Okay to. Abdurrahman Adam. Mus'ab Yusuf. Ansa. Ali Umar Gama Giwa. Ya ansa, na'am. Hudayfa Murtala. Bilal Murtala. Bilal Murtala. An ba Bilal. An ba ƙwarai, na'am. Muktar Ismail. Masha Allah. Wannan na Najila ne kawai.
To, masha Allah, jazakumullahu khairan. Lokaci ya riga ya ƙure. Ni ma ina so dan gabatar da ta gudunmawa ga wannan lajina. Kamar yadda dan uwa ya gabatar, ni ba zan ba da 100,000 ga wannan lajina dan ƙarshen ƙarfin insha Allah. Allah ya mana jagora, Allah ya saka da alkhairi. Barakallahu fikum.
Allah ya saka da alkhairi. Zan gabatar da shi shugaban kyautukan da ka ba alƙalai. Sai a Sheikh, bismillah. Shi ne yayi tunda ba wani abu ne ya ce. Na'am, akwai saƙon da abun nan.
Allah taimaki shugaba. A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah taimaki shugaba. Eh, na hito. Kamar yadda wato magabata na suka gabatar da tasu gudunmuwa. Babban malaminmu na farko, Sheikh Dr. Malam Awal Khamis, Allah ya saka masa alkhairi. Ko da ma irin wannan ba ƙaramin, ba sabon ba ne, ba abu ba ne wanda an na farko ba ko kuma yanzu aka fara ba. Dan uwa Malam Nazir Ibrahim Buda, dan uwa kuma malami matashi kuma ɗan siyasa, wanda bisa ga amincewa da shawarwarin ‘yan uwa almajirai muka ce ya kamata su fito cikin wannan gwagwarmaya ta siyasa don a samar da sauyi, shi ma ya ba da tashi gudunmuwa. So ina wakiltar Alaramma Barista Sirajo Garba, shi ma ɗan uwa almajiri, ɗan siyasa ko mai neman kujerar Gusau da Tsafe, alaramma, insha Allah, gaskiya ne. So ina ƙoƙari in ba da ɗan nashi gudunmuwa, kuma tsohon ɗan musabaka Alƙur'ani mai girma, akan ɗalibai da suka yi hazaƙa, ya ce a ba su naira 50,000. Sai kwamitin da suka shirya wannan hidima ya ce a ba su naira 50,000. Sai alƙalan da suka yi jagoranci wannan musabaka su ma naira 50,000, ga su kuma ƙasa zan hannunta insha Allah. Allah taimaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, gaskiya wannan taro ya yi kyawu 100 bisa 100. Tun sadda muka fara wannan musabaka, kamar yadda Dokta kuma Sheikh Awal Khamis Gwani yake faɗi cewa an fara wannan, yana kyautata zaton cewa an fara shi don Allah da niyya mai kyau. Tsakanin da Allah, sadda an ka fara musabakan nan, mutum zai sha mamaki yadda aka gana abubuwa an fara su. So amma alhamdulillah, sai gashi ana ta samun ci gaba. Ina ta nanatawa duk za a rufe musabaka, radda za a fara ta, ba zan manta ba, Sheikh babanmu, baban kowa, Malam Suraju Muhammad Rabi'a, da shi aka buɗa ta. Ubangiji Allah ji kanshi da rahama. Akwai bayanan da ya muna masu kyau, kuma wallahi bayanan nan sun yi tasiri wurin ci gaba ga wannan abu. Ubangiji Allah kai rahama tare da shi, Allah gafarta mashi, Ubangiji Allah ya ba mu ikon aiki da abun da ya faɗa muna.